Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
An shirya sabon fim game da kalaman Shugaba Muhammadu Buhari da suka ja hankalin matasa a Najeriya. Fim ɗin mai taken Cima Zaune yana bayani ne game da kalaman da shugaba ya yi cewa da dama daga cikin matasan ƙasar 'yan tamora ne kawai, lamarin da ya janyo cece-kuce. A kalaman na watan Afrilu, shugaban ya bayyana cewa mafi yawan matasan Najeriya ba su yi karatu ba kuma ba su da aikin yi, sannan suna jira gwamnati ta samar musu da abubuwan more rayuwa kyauta. Waɗanda suka shirya fim ɗin sun ce sun yi hakan ne saboda yadda kalaman suka ja hankali a ciki da wajen ƙasar, sannan kuma suka haifar da cece-kucen siyasa. Furodusan fim ɗin Hamza Lawal Abubakar da aka fi sani da Dogo Ɗandago ya shaidawa BBC cewa an shirya fim ɗin ne da nufin faɗakar da jama'a game da muhimmancin kalaman shugaban. Abba El-Mustapha, wanda ya fito a matsayin babban tauraron fim ɗin, ya shaidawa wakilin BBC Pidgin Mansur Abubakar cewa sun lura ne da matsalar cima zaune a tsakanin matasa a zamanin yau. Ya ƙara da cewa sakamakon fim ɗin ya ba da labarin wani matashi da ya shafe shekaru 5 yana neman aiki da kwalin digirinsa a fannin injiniyarin, amma da aikin ya gagara sai ya zo ya haɗu da wasu abokanai da ba abin da suka sani sai cima zaune. Yawanci za ka ga cewar matasa sun haƙura da karatu da duk wasu abubuwa na neman kuɗi, sun koma suna dogaro da gwamnati da manyan 'yan siyasa, a cewar Al-Mustapha, wanda ya fito a matsayin Rayyan a sabon fim ɗin. Ya ƙara da cewa fim ɗin ya ƙalubalanci irin zaman rayuwar matasa a yanzu, tare da faɗakar da su kan yadda za su tashi su nemi na kansu, ko da kuwa ƙaramar sana'a ce, ba lallai sai mutum ya samu aiki ba. Kawo yanzu ba a bayyana ranar da fim wanda ake ci gaba da ɗauka zai fito ba. Baya ga Abba El-Mustapha, akwai ƙarin wasu taurarin na Kannywood da suka fito a fim ɗin, ciki har da Suleiman Bosho. Danna subscribe don samun labaran Kannywood da ɗuminsu daga tashar Tsakar Gida. Na gode.